Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Naku Abubakar Isa Kasim Mazat nake muku barka da yammacin Juma'a. Yau ina tafe da wani guziri wanda na sa ma suna rayuwar matasa a social media.
Kamar yadda ya faɗa, sunana Hafsat Adam Saulawa. Za mu tattauna a kan rayuwar matasa a social media. Zan fara kiraye-kiraye ga 'yan uwana mata da kuma har da su mazan gabaki ɗaya. Za ka ga namiji a social media ya maka friend request, ya fara yi maka magana, "Assalam waye waye", bayan kun gaisa zai fara tambayar ka, "Ba ni hotonki, ba ni lambaki", daga nan kuma sai magana ta yi tsawo. To ina kira ga mata 'yan uwana da su ji tsoron Allah, har da su ma mazan kansu. Ko da yake su matan suke ba da ƙofar da har za ta sa mazan su masu wasu maganganun da ba su dace ba. Za ka ji namiji yana tambayan mace, "Ban namba", ta ɗauka ta bashi, "Ba ni hotonki", ta ɗauka ta tura mashi. Bayan wannan ta tuttura mashi, za ta ga kamar yana son ta, kuma bayan ba haka ba ne, saboda more especially ɗinsu mazan social media duk mayaudara ne. Ban ce duka ba, i tabbas akwai na kirki, saboda a kwanan nan ma na ga wanda a social media suka haɗu kuma sun yi aure. Tabbas ana yi, saboda ko ina akwai nagari, nan dai na banzan sun fi yawa a halin yanzu. To kira da zan yi shine mata su ji tsoron Allah da su kansu maza. Zan fara a kan matan saboda dalilai da dama su ke ba da fuskar da za ta sa mazan su masu maganganu. In ba fuska ba yanda za a yi namiji ya zo maki da wata maganar da bata kamata ba ko maganar banza. Kai kuma namiji ka ji tsoron Allah, saboda wasu maganganun bai dace ba. Kana da 'yar uwa a gida, kana da yaya a gida ko wata dai 'yar uwarka dai dole dai kana da ita. Ba za ka so wani namiji ya je yana mata makamancin wannan maganganun da ka je kana ma ɗiyar wani ba, saboda an ce duk wanda ya lalata ɗiyar wani dole shi ma sai an yi mata shi. Tabbas kuma haka ne. Ko a Ƙur'ani an faɗa. Tabbas sai an yi haka. To mata kawai su ji tsoron Allah, su za su ga kamar wani wannan ne, za su ga irin sun yi farin jini ko irin a ce wane saurayinki ne ko ai wane kaza kaza, kuma ba haka ba ne ba. Idan mace ta kama kanta ko ina take za ta samu miji. Ba wai a social media ba, duk da dai ana haɗuwa a social media ɗin ma. Akwai wanda na gani sun yi aure tabbas, kuma yanzu haka ma tana gidan shi, kuma a Facebook suka haɗu. Su ma dai ina kira gare su da su ji tsoron Allah, domin abin da suke aikatawa ma ya fi wancan abin haɗari. Saboda idan shi ta nemi namiji ɗan uwanta, za ta iya bari a kowane lokaci, amma idan mace ce 'yar uwarta, wannan abin ya fi kowane haɗari, ga tarin zunubi, sana kuma ba za ta iya bari ba ko da kuwa ta yi aure. Idan ko namiji ne, za ta iya denawa, amma idan mace ce 'yar uwarta ba za ta iya bari ba. Gashi kuma wannan ma matsalar ta yi kowace matsala a social media, saboda yanzu ita ta zama ruwan dare a social media. Kowace mace ka gani da tata matsalar, da ta fara yi maka magana za ka ji ta fara tambayar ka abubuwan da ba su kamata ba. To su ma dai ina kira gare su da su ji tsoron Allah, domin komi suke yi Allah na sama na kallon su.
To alhamdulillahi, masha Allahu, mun gode da jin wannan saƙo. Allah ya sa kuma mu kiyaye duka kiraye-kirayen da aka yi. Alhamdulillahi, la quwwata illa billah. Idan wannan ne farkon zuwanka a YouTube channel ɗinmu, sai ka danna mana subscribe saboda samun wasu ayyukan wanda ba wannan ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.